Maimaita wannan addu'a lokacin kunci da damuwa yana sa Allah subhanahu wata'ala ya yaye maka kunci da damuwa da bakin ciki da kake ciki. Ma'anan addu'a din shine: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka, minal hammi, daga damuwa da bakin ciki na abin da zai iya faruwa nan gaba da gare ni, wal hazan, da kuma bakin ciki ko damuwa na me? Na abin da ya riga ya faru. Sannan wal ajazi, ina neman tsarinka daga kasawa, bi ma'ana duk abin da ya dace in yi wanda zan iya yi, Allah ka kare ni daga kasawa. Wal kasali, kuma ina neman tsarinka daga kasala, saboda kasala in ta yawa har haƙƙin Allah tana shiga, ka gagara yin sallah, ko ka gagara yin sallan jam'i, ko ka gagara yin sallah akan lokaci, ko abin da ya kama da haka. Wal bukhli, kuma ina neman tsarinka ya Allah daga ruwa.
Duk irin damuwar da na shiga, idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kira ta maganin damuwa. Annabi yana yawan yin ta. Yawan taken da kake wa Allah ne farin ciki zai shige ka kawai, damuwar ta tafi. La ilaha illallah al-azim al-halim. Kaga sunan Allah ya fito guda biyu bayan kalmar tauhidi, ga kuma al-azimu al-halimu. La ilaha illallah rabbul arshil azim. Rabbul arshil azim, shi Allah din al-azimu. In kace azimu to arshin kenan. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaga tauhidi rububiyya, tauhidi uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, duk ya fito a cikin wannan wato take da kaiwa Allah. To amma ina ai baka magana damuwarka ba. To amma damuwar kuma sai kai kawai ta tafi, saboda kawai ka manta da naka, kana taiba wa Allah, kana taiwa Allah kirari, sai kawai Allah ta'ala ya damuwa kawai sai ka ji ta tafi kawai, sai ka ji wani farin ciki ya zo maka, ko kwabo ma watakila baka da shi, amma sai a ganka kawai kana tawalwala. Ta me yake faruwa ne? Wani ko ya tsinci kala a dami ne? Wani kala, wallahi zuciya ta kawai Allah ya samu wani farin ciki, shikenan.
Ya kamata a ce ai an buga ta a takarda, an raba maku, an ce ku koya ku iya. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba fasar da yake magananta, sai da mutane za su fita ce kowa ya zauna a inda yake, bari ya koyar, ya gaya mana dalilin da ya sa jiya ya makara. Ga dalili, ga dalili. Addu'a ce Allah ya koya mai da kanshi. Kafin ya koya mai addu'a, ya ce sai da ya dafa tsakanin kafaɗar shi da kafaɗar shi, ya ce har sai da ya ji sanyin hannun Allah a cikin zuciyar shi a lokacin. Ya ce ga ta nan: Allahumma inni as'aluka tayyibat wa fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an tatuba alayya wa taghfira li wa tarhamani wa idha aradta bi ibadika fitnatan fa anqidhni minha ilayka ghayru maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Yace wannan addu'a gaskiya ce, ku koye ta, ku iya ta, ku koya ma wasu. To saboda haka ya za a yi mutum a ce ga wannan daman bai yi ba? Wani wurin ya karantar da wata, ya ce ka ce: Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, nasiyati biyadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'an العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Yace babu wani mutum da zai shiga cikin wata damuwa ta wani kunci, wani abu ya damai, ya zauna ya yi addu'an nan, ko musamman ya salla raka'a biyu, ya zauna ya wannan addu'an, face kafin ya tashi Allah ya bashi mafita. To amma mutum sai ya ki, sai ya komo ya ta gaya ma wani matsalan shi, minti 30 mutum yana gaya ma matsala, kunnen ka har ya zafi, yana ta gaya ma shi ga tarihin matsalar shi. To mi zan ma, mi zan ma? An riga an gaya ma ga abin da Annabi ya ce ka yi. In ka ce wasu su taya ka, ba kai laifi ba, a taya ka addu'a, kai ka yi su su yi. Amma gaya ma wani koken ka menene? Idza shakauta ila ibn adam, duk yayin da kake kai kuka wurin dan adam, fa inna ma tashkir rahima ila alladhi la yarhamu. Ka kai kukan mai rahama ne wurin wanda bai da rahama. To shi me zai ma? Kuma zaka ci minti 30 ko minti 10 kana kai kuka wurin wani, ko baka iya minti 10 kana addu'a a masallaci, kana roƙon Allah, baka iya yin addu'a cikin sujud wajen addu'anka. To menene mina manufan abin da aka karantar da mutum kenan? Ba shi da amfani.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kana cikin bakin ciki ko damuwa ko bacin rai ko al'amari ya cuɗe maka ko al'amura suka dame ka, to ka dinga wannan: Allahu Allahu rabbi
La ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Sai Allah ya kawo maka mafita da kuma addu'ar zunnun, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin.